الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير.
Na'am, duba mu ga Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya ɗauko kafirai ya dankara suna ne da munafukai. Munafuci ba ƙanƙanin al'amari ne wanda yake mai kyau ba. Kada mutum ya yarda ya zama munafiki magulmaci, ya haɗa da annamimanci da hasada da kushe. Allah kare mu. Kada mace ta zama munafuka, annamimiya, magulmaciya, ma'ana ya zama ba ta da amana. Kada namiji ya zama ba shi da amana tsakaninsa da iyalansa da 'ya'yansa da aminansa da sauran wanda ya kamata a samu aminci gare su. Saboda haka ka ji makomar da Allah ya tabbatar wa da munafiki. Saboda munafici yana da daɗin yi, yana da daɗin wato sha'awa ga wanda yake munafikin. Zai iya ɗaukar zancen wannan bai faɗa ba, in yi ƙis ije wanda ba wani ke cewa kai allura a je a yi ma garma. To munafiki ina irin wannan. Munafiki yana haɗa miji da mata. Munafiki yana raba miji da mata. Munafiki yana haɗa fitina tsakanin 'ya'ya da uba. Yana haɗa fitina tsakanin uwa da 'ya'ya. Yana haɗa fitina tsakanin kishiya da abokiyar zamanta. Wannan duk aikin munafiki ne, abu ne mai sauƙi kuma gare shi. Allah ya kiyaye. Saboda haka kada mutum ya yarda ya zama yana daga cikin munafukai. Ka san Allah Subhanahu wata'ala cewa ya ce: ya ayyuhan nabi, ya wannan madaukin annabi, jahidul kuffar, ya ki kafirai, ma'ana bisaifu da takobi, ba shi da wani amfani illa a sare kansa. Saboda irin munafucin da suke kullawa zamanin manzo Allah sallama, kuma har yanzu suna nan a maza, suna nan a baki raɗau raɗau raɗau, amma da ya ba da baya ka ba da baya, to kai ba nasa ba ne, ba kuma wata amana gare ka. Ta cin naman ka zai, kuma abin ma duk da baka faɗa ba shi zai faɗa, ishe da kai ka faɗa, wani ya ce da kai kaza ce kaza. To wannan shine munafiki kuma annamimi mai kai kawo. Suna samun ƙofa koya take, ma'ana tsakanin amini da amini suna iya shiga da munafici su ɓata abin. Wato mace tana iya munafici irin nata tsakaninta da abokiyar zama. Wata mai kissa sai ta sayo ta tura da dare, sai a sayo mata tsire ranar da miji yake wajenta. To kuma can da safe ta ɗauko ɗan ragowar sai da kihiyar, ni dai wallahi naman nan har ya gurme ni, da zai na sayowa ma da ya fi. Munafuka kenan. Ai uwaci ne, ni ya ihe ni, baya sayowa wajen ki ne? To ta ce i to ai kaga irin halin nasa. Shi wai in ya riga ya tsantsaye tsantsamin mace yi ba ya son ta, ba zai riƙa irin wannan ba. Munafuka kenan. To shi kuma wawanta nawa bai sani ba. To sai ga wancan tana ta hirar da ya face ita baya son ta ya ƙi ta. To da haka al'amari ya lalace. To akwai an samu wannan abu ne da izo da ta kama irin dafatawa da sauransu ɗin nan.
Kuma take ya auro budurwa ƙarama ba ta san yau ba. Shikenan irin yan uwa a zo kuma, to wance ga dai yarinya nan, to Allah ya haƙuri, ga amana, ga amana ce, ai ba komai. Su ci abinci tare, su yi mai, in za ta yi wanka ma sai ce, to Allah saboda faɗuwa da ne wa zo ki tuɗan bayana. To da haka tana kira tana haka da ta tashi munafucin. To ita ga ta babban mace, wannan yarinya ƙanƙanuwa, sai ta nuna mata abin da bai kamata nuna mata ba. To har za a gan shi wani iri, ta ce, ya kin ga halin da nake ciki yanzu, kullum da daddare ba na iya bacci saboda wannan masifar da ya samu. Ina tausayin ki, iyayenki ina ga baki sani, ban sani ba. Ai ba wanda zai aura ta zauna bai mata haka ba, ni ma shi isa in na fita an riga an sani ba zan samu miji ba. Ai yarinya daga nan sai ta tattara kayanta kurum sai gidansu. To ta yadda ya ba mata jangon haka kurum saboda munafunci. Akwai wanda kuma da ran da aka gama sai ce, to sai kuke haƙuri, sai kuke haƙuri, ban san yadda za ku yi zaman ba. Ni ma nan dama shirin tafiya nake, shi ne ya ce rufa ma asiri sai ya kawo amarya wadda bata sani ba. Saboda shi yadda halittarsa take duk a baya take, eh, ba a gaba ba, duk a baya take. To ta samu sa'a munafucin ya dire, shi kenan da ya kwanta, da ma ta kwanta, gabanta na faɗuwa, ta shafa sai ta ji al'amarin a baya, sai ta tayi kurin tsat ta tsallake sai gida. Ya aure zai yiwu, abin aure na baya, saboda iya munafuci. To nan ma dai aka samu da kyar, sai da wata ƙawarta ta zo ta binciki menene hakikanin gaskiya, ta ce aikin jikin ta ce kwanta, ta kwanta, ta haɗa sawa ta kunne, ya ce kawo hannun ki taɓa, ta ma nata a baya. Ta ce a kullum, ta ce aikin jikin, ya ce ki rabu da wannan makircin, wannan diyi aka yi ba wai ba a yi ba. Allah ya ji kan uban yarinya, Allah ya yi rahama, Allah ya gafarta masa, wani aminin mu ne. To haka ne da yake namiji ne na maza ya dage, Allah ya sa wannan auren bai mutu ba. Saboda ya ga abin da ya tara ya isa ya yi yawa, sai zo ya sami mata a rijiya suna ɗiban ruwa. Yi salama suka yi mallale, ya ce da Allah ina so in samu ruwa in ɗan kama. Ya, daga ina kake ne? Ya ce ai kun ga nan, ya nuna musu gafaka, ya ce na dukkan ku ne na tara, kuma za a rubuce shi a baza a duniya, kowa ya san irin takilin ku, inna kaidakun azim, takilin ku mai girma ne. Ya ce to Allah ya sauke. Sai suka ba shi ruwa, sai da ije kwance ya tsuguna ya saki bawali, sai mace ɗaya sai ta ɗaga ta ce Allah ya gata malam. Sai waiwayo ina tsoron ce ka ga wani kaidin da baka sani ba, ya ta maka gafaka a rijiya. Kenan ya san wannan kaidin, ai da ya sani ya yi tafi da gafarsa a rafi. To kaidin su kenan da yawa. Eh, su kuma namiji da mazan fa su ma ba dama ne, irin nasu munafurcin. Eh, da irin nasu munafurci, amma ya dai gaba mu je karatu. Eh, kuma ka yaƙi kafirai, ma'ana da kansakali, wal munafiqina, da munafikai. Munafiki ba kyau. An taɓa samun wani abu ƙis da ya haɗu, na jin wata kasuwa a wani gari, sai da kusan mutum 300 suka mutu. To munafici ne kullum aka haɗa. Saboda haka munafiki ba kyau. Can ina cewa ma zai haɗa dama da munafukan da kafiran za su zama a cikin wutar jahannama. Na'am, wa ghaluz alaihim, ma'ana ka ƙarfafa bi intiharin tsarga, kada sauƙaƙa munafiki. In ka sauƙaƙa masa cutar ka zai ya hana ka sakewa, ya tema munafuci, ya aibata ka, ya ɓata ka, a riƙa ganin ka da abin da ba ɗabi'a ka ba, a riƙa ganin ka da abin da ba halinka ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma'awahum, makomarsu da kafiri da munafiki, jahannamu, ta jahannamu. Kai, bi'sal masir, tir da makoma mazamantowa wacce ce ita azabar jahannama, Allah ya kiyaye. Na'am.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Na'am.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Na'am.
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Na'am.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Raballahu, Allah ya taɓa misali, ma'ana a waɗannan abin da ya faɗa na misali, waɗannan su wane ne matsalar misali na ƙwarai irin yadda Allah ya misalta yi. Lillazina kafaru, ga waɗannan da suka kafirta, imra'atu Nuhin, matar annabi Nuh, kaga abin da ya gabata gare ta, wa imra'atu Lut, da matar annabi Lut, kowace ta yi abin da ta yi, kuma tun daga duniya ta ga sakamakon abin da ta gani. Ma'ana kanata sun kasance tahta abdaini, tsakanin bayina, ma'ana in ji Ubangiji, bayina shine annabi Nuh da annabi Lut, wanda aka saukar da ruwan tufana saboda shi, wato a zamaninsa. Kuma annabi Lut wanda aka kire ƙasa a zamaninsa, ma'ana aka ce da mala'ika Jibril ya ɗaga ta can cat, ya ɗebo dagwalo mafi zafi na jahannama ya shimfiɗe ƙasar da shi, ya bulbule su a kansu, sannan ya kifo sama. Amma kurciya tana kan kwanta kar ta san an motsa abu. Allah abin tsoro, haka ya ga dama. Idan ya ga dama, in ba ka ce, sai ka ganka a cikin kwalaba, ba yanda za ka yi. Ba dama ka ce ba zai yi ba, ikonsa ne, shi ne mai iko. Min ibadina, daga bayinmu, salihina, managarta, shi ne ko? Eh, bayin managarta, annabi Nuh da Annabi Salihu managartan bayi ne. Na'am, ta haka.
فخانتاهما.
Wa khanatahuma, sun kasance su biyun ƙarƙashin bayina, ma'ana suna ƙarƙashin duka mata annabi Lutu da annabi Nuh. Na'am.
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Amma ba su wadatar da su daga komai ba daga barin azabar Allah. Abin da ya sa idan mahaifinka malami ne, ka yi ƙoƙari kai karatu. Idan ka ƙi ka zama goho, to ba ruwan Allah da wannan. Sai ya zama nan Allah ima rahama hanyarsa daban, taka daban, dama nan duniya baka bi tasa ba. Saboda haka gatanka ka bi Allah, ka tsoraci Allah, ka yi aiki irin nasa. Allah ba zai kunyata malami ba, zai haɗa shi da iyalansa da komai nasa, amma in sun yi aiki irin nasa, ma'ana sun gaskanta Allah da amnar Qur'ani, kuma sun so manzon Allah sallama. Saboda haka nan ya ce su managarta ne. Amma ka ga abin da ya faru ga shi annabi Nuhu da Kan'ana, yana cewa zo nan, zo nan, ya ce a'a, ai ga wani dutse nan zai tsare ni a tekun face, ya dilmiya ta dilmiye shi. To haka kuma annabi Lut, ka ga yadda ya faru da mutanensa. Ita wannan matar wadda take in an yi baki ta gaya musu cewa yau fa akwai baki zarata, ta samu hayaki ta rami, sai ta naɗa tabarma ta kifa a kan hayakin kamar kwandon shuka, yadda hayakin zai tsiri ya sama. To da an gani ko me ko mutum yake sai ya bari, sai ya taho wajen ainihin wannan hayaki da ya gani, to akwai baki kenan gidan annabi Lut. Su taho saboda me? Saboda su yi fajirci tare da shi, su yi fajirci da su. Har ta kai ya ce yanzu ga ‘ya'yana ba kwa aura ba, saboda duk annabi shi ne uba a al'ummarsa. Suka ce su ba sa nufin wannan, ba sa nufin wani nonon mace ko wani sha'awar bayanta ko ne nata ba sa sha'awa. Su abin da suke sha'awa ƙazanta. Kuma yayin da namiji ya tafi zai gamu da namiji, al'arshi ce za ta girgiza, ta nemi Ubangiji ya ba ta dama ta kifo musu. Mala'iku suna karanta "Qul huwallahu ahad, Allahu samad", sannan ta girgiza ta nutsu ta tsaya, ta ce ki yi haƙuri, sai a nuna mata sun kusa zuwa. Ba wani lokaci za su zo yanzu, yanzu sun kusa zuwa. Ba dai za su mutum ba, to sun can birnin sandan za su tafi ma, wataƙila daga an cire shi can wannan birnin za a kai shi.
Wanda kuma aka ce tsuntsu in zai wuce ta saman garin, wato zafi zai faɗo da shi ga shi. Saboda haka, wato Lutu ba ƙanƙanin bala'i ba ne, shi ne wanda Turawa suka ƙago na masifa, na makirci, na ja'irci, saboda halakar da mutane, wai auren jinsi, jinsi, mace ta auri mace, shi ake cewa maɗigo, namiji ya auri namiji, shi ne auren jinsi. To yanzu irin wannan lamari yaya yake? Gofar gofar kenan. To haka ya shirya wannan kuma masifu, har ma ƙungiya ake haɗawa, har ma kuka ake su ‘yan jahannama. Dan ka ce ‘yan jahannama ba kai saƙo ba. Irin yadda Allah ya la'ance su, tsine musu, wanda kuma ake yi wa duburarsa tana ƙaiƙayi, sai an ba zai ji daɗi. Shi kuma izo warin bayan gida ina tashi, shi kuma nan zai zama wato kamar ungulu da mushe. Shi baya jin wannan warin saboda masifar da take cikin zuciyarsa. Allah ya kiyaye mu. Saboda ku zama, suka zama nagartan bayi. Na'am.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To za a ce da su ku shiga wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ku shiga wuta. In ka ce da ɗan luwaɗi ɗan jahannama ka yi daidai. In ka ce da ƴan maɗigo ta ka yi ƴan jahannama, ka ƴan jahannama ka yi daidai. Allah ne ya faɗa kuma shi wannan alƙawarin kuma ba ya saba alƙawarinsa. Za a shigar da su wuta tare da waɗanda suke ma'abuta wutar ta cancanta gare su. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
نعم.
ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
To haka nan Allah ya saba misali kuma ga ainihin imra'atun, wato mata Fir'aun. Ana cewa Fir'aun ma'ana ko mai kwatar kansa ko kuma wanda ya isa da kansa. Saboda Fir'aun ya yi ƙaurin suna, ya tumbatsa, ya yi makirci, ya yi irin abin da ya ga dama na saba Allah. Ya ƙi Allah, ya nuna isarsa shi da kansa. A bayanan da suka gabata, al'amarin nasa ba kyau, sai dai Allah ya kiyaye mu. Saboda haka nan yake gadara shi ne ma i kansa. Wata rana Iblis ya je isamar da aka ce ya shiga gun wanka. Da aka ce ya shiga gun wanka, shikenan sai Iblis sai ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sai ya ce, "Waye?" Sai Iblis ya tafi faɗi ya ta dariya, ya ta dariya. Can ya dawo ya kuma ƙwanƙwasa, ya kuma ƙwanƙwasawa, ya ce, "Waye ne?" Sai ya tafi ta dariya. To da ya koma na uku fa ya fusato, sai kuma bankaɗe ƙofa, sai ya ga Iblis ne. Sai ya zauna ya ga dariya, ya ce, "Kai da kace kai Allah ne, duk koro ni daga aljanna, ni ban ce ni Allah ne ba, na san Allah ne ya koro ni. To amma kai ka ce Allah ne kai, har ma ce ake ka daɗe da kanka, ka daɗe da wanda kake so, wanda ba ka so ya tafi lahira." To shi kenan, bayan sun gama, ya gama ya fito kuma suka zauna. Sai yake, "To yanzu a Fir'auna," in ji Iblis, "da ni da kai wane ne ifi lalata?" Iblis ya ce shi dai bai ce shi Allah ne ba, kai kuma ka ce kai Allah ne, to waye ifi mu lalata a mutane? Ya ce wanda ya fi mu lalata sai wanda ɗan kuskure ya faru aka ba shi haƙuri, aka ce ya dubi girman Allah, ya ƙaunaci manzo Allah sallama, ba zaluntar za a yi ba, ya haƙura ya afuwa, ya ce ba zai wuce wannan, ya fi Fir'auna, ya fi Iblis. Allah ya kiyaye. Na'am, raba Allah, shi ne Allah ya sanya misali ga waɗannan matar ta imra'atu Fir'auna, ma'ana matar Fir'aun, wanda take ta amince saboda yanayin da ya faru ga Annabi Musa alaihi salamu, tunda lokacin da ainihin mahaifiyar Annabi Musa za ta haifi, Fir'auna ya kafa doka a garin, an ce za a haifi wani abun haihuwa zai zama sababin rasa mulkinsa.
Shi kuma ba abin da yake idamu da shi irin ya rasa mulkinsa. Saboda haka ya kore maza gaba ɗaya daga cikin gari, ba wanda ma zai kwanta da matarsa. Ya kafa kuma jarumai masu duba gari gida-gida idan an haihu, ma'ana idan aka haihu, idan an haihu, ma'ana su duba su gani. Idan suna jin ya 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 na jinjiri, sai su shigo, suna ɗaga ƙafar, in namiji ne sai su yanka a nan kurin, su ce ku ɗebe ku zuba, sun gama aikinsu. Idan mace ce sai su bata. Shi ne a zamanin matan, zamanin mata suka yawa. To haka ya riƙa yi saboda kada kuma daga nan dai sai suka ɗauko kwarangwama suka rako shi. Shi ne bai ƙara komawa ba, ya zauna ya gama, ta zo ta ɗan abinta, ta gyara, ta yi komai da komai, ta je ta ɗauke shi kamar yadda umarnin Allah ya bata, ma'ana ta je ta sake shi a bakin ruwa, ya bi iskar ruwa ta kaɗa shi ya bi kogi. Shi kuma a lokacin Fir'auna, ga wani bayanin an ce ya fita irin shan iskar nan, yana zaune bakin kogi, bokayensa matsiyata masu tsatsuba suka gaya masa za a yi wani abu, wani abu zai wuce a kan ruwan nan, ya kamata a tare shi a gama yi. Wani bayani aka ce a'a, masunta ne suka samo shi a kan ruwan, a kawo shi gaban ainihin Fir'auna. Da aka buɗe sai ga yaro a ciki. Sai kuma matar Fir'aunan ta ce, wanda ta imani da Allah, ta ce, kai, wannan ai ya kamata in riƙe shi da, ya kamata ka riƙe shi da. Ta dai nuna abubuwa, ma'ana na yadda na ƙauna, har Fir'auna sai rinjaye ga Fir'auna. Shi kenan aka ɗauki sai shi kenan yana nan. To girman annabawa kamar maza Allah sallama, kaga shi wata 2 ya kama rarrafe, wata 5 ba kwana 5, duk inda za a da shi ake zuwa, ba kuma za a tsere ma a tafiya ba. Sahibul mu'jiza ta sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan nan da nan sai ya girma. To wata rana irin yana rarrafe, ya je Fir'auna ina kan gado, da ya kama gemunsa ko sai fif ya bugo shi ƙasa. Sai ya kiranta ya ce, yaron nan wannan ba yaro ba ne, a san yadda za a yi a girto yanzu kai ya koma gidan talaka, ya koma gidan mutane, a ce ba irinsa a nan garin, ai abun kunya ne. Ya yi shiru. To aka zo da yake kullum yana cin maraƙi guda Fir'auna saboda girma da isa, kwana 40 kuma sannan zai bayan gida. Ya irin shaddan ma ai kwana 3, shashi uku ya cika ta. Fir'auna kenan, ya abin da iga dama. To shi kenan ana nan nan an kawo masa, an gashe an ajiye. Sai Annabi Musa ya zo ɗakin da yadda kisa, sai ko ya tashi tsaye a haɗe kamar ba a yanka ba. Sai Fir'auna ya kama kururuwa, ya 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 ya, ana zuwa sai sa ya koma ga ɗan ya ce, wannan na gaya muku ba mutum ba, ba abun yadda ba ne. Duk dai da wannan Allah ya haɗa Annabi Musa alaihi salam, yana nan dai har kuma i girma ya zama mutum, ya zama da sauransu da shekarunsa da ikai Allah ya ba shi risala. Saboda haka sai zamana Kibtawa da mutanen Annabi Musa alaihi salamu suna ana zuwa ana ɗora su yi itace su kawo. Sai wani ɗan musu ya haɗa da Annabi Musa alaihi salam. Da musu ya kama, da ya dunkula hannu sai ya zungure shi, da wani abun aka ce nauyin sai ya nauke shi, sai ya faɗi matacce. To shi kenan sai yi nasa guri. Wani kashe gari sai ya zama na cewa wani abu ya kuma haɗa da wani sai ya tsaya. To wancan mutum da ya ga yadda aka yi jiya sai ya ce, a yanzu kana so ka zama tsagagge ne a garin nan, yanda ka kashe mutum jiya ma so ka kashe wannan. To jin haka sai labari ya bayyana cewa Fir'aun shi ne ya kashe wannan mutumin Fir'auna jiya. To da aka yi haka shikenan sai ya kama hanya, sai wani masani mai leƙen asiri ya zo ya gaya masa cewa to Fir'auna fa Fadar Fir'auna tana neman ka, za ta kashe ka. Maza ka san yadda za ka yi ka bar garin nan. Saboda haka sai ya fita zuwa Madiyana. Da ya fita, tsakanin Madiyana da zuwa nan tafiya ce mai nisan gaske. Ga wani bayanin an ce takan kai kwana 40 ko ma tafi ta fi, ko wani bayanin aka ce kwana 8 a ƙafa kan ka kai garin Annabi Shu'aibu alaihi salam. To shikenan sai ya kama hanya. Aka je shikenan, ina cikin tafiya sai ga wani mala'ika ya zo da akuya yana ja, sai ya ce, a barin taimaka maka. Sai ya karɓa, ga inda za dama ban san hanya ba. A cikin awa 1 ko awa 2 sun je garin. Allah ya turo wannan mala'ikan shiryar da shi zuwa garin. To shi ne da ije ya je garin, sai ya zamana ya tadda mutane ana ta bayan ruwa, ana ta ban ruwa na dabbobi. Sai ga wasu ‘yan mata guda biyu suna gefe suna kaɗe shanunsu kar su je su sha ruwa, sai duk an gama sannan sun su sha. To da aka gama, ba zan ce ƙeta ba, me za a taimaka shi a taimakan da Hausa. To ‘yan uwana suka gama sha, sai suka kama rijiyar duk sai suka rufe. A sha ruwa a rufe rijiya. Sannan nake kirki kenan, sai dai ba faɗa ba. To shi kenan sai ice, yaya ku ba kwa zance? Ai kaji kaji, kuma rijiyar nan ba ma iya buɗe ta mu. Sai kama ya sa hannu ɗaya, mu'jizar annabci, ya ɗaga sai ya ajiye. Ya ce a ta ɗiba. Aka bai dabbobi, aka gama, suka tafi gida. Ya kuka dawo da wuri? Ce ai kaji kaji kaji, wani mutum ne. Sai ce ku je ku zo mun da shi. Aka ce ka zo babanmu, ina so i ganka. Sai ce a'a, shi ba yayi ne ba dan lada, ya yi dan Allah ne. A ce a'a, so yake i ganka. Sannan ya je zauna wajen annabin Allah. Yi kai bayanai, aka yi bayanai, sai ce to shikenan, zan auren ma da ‘yata ɗaya, ɗayan biyun. Ga wani bayanin aka ce babba ce, ga wani bayanin aka ce ƙarama ce. To shikenan, amma sadakinta shekara 7 za ka ta neman kiwo, ko shekara 7 ko kuma igaza. Amma idan ka cika ya kai 10 babu laifi, shi ne sadakin. Wannan har yanzu ina nan. In kana da saniya ka bayar ka ce ita ce sadaki, ta yiwu. Idan kana gida, mijin uban yarinya ina gidan haya, nawa ake biya shekara? 100,000. To a riƙe wannan shine sadakin ya, sai a ɗaura aure. To shikenan sai zamana cewa ya yarda a haka, sai ce to shikenan, to za a ba shi makamin kiwo. To duk sandan annabawa suna hannunsa. Sai ya ce a je a ɗauko sanda. Da aka ɗauko, sai aka ɗauko na annabi Adam. Sai ce a mayar, ba wannan ba. Da aka komawa sandan ya hauka ne, sai ya sake hannunsa ya sake ɗauko na annabi Adam. Ya koma ya ce a ba shi za a baka ba, ba shi za ku bayi ba, ku koma ku ɗauko wani. Da aka koma aka ɗauko wani, ya ce ba shi, yana bayi sai ya ga ba wanda za a bayin ba ne, sai yi maza sai ya danne. Shi ya gashi a hannunsa, shi kuma ya danne, ya ƙi ya ɗaga masa. Ya yi, ya yi, sai Annabi Musa sai wa sandan haka, sai ya ɗaga hannunsa. Sai annabin yayyaye raba sandan da ƙasa, sai ya kasa. Shi kuma Annabi Musa in ya zo cap sai ya ɗauka, sai ce ajiye, ba wannan zan baka ba. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo mala'ika, je ka ka raba hukunci tsakanin Annabi Musa da annabi. To shi ne da izo sai ya ce annabin Allah ya ce to kun ga za ku yarda muku hukunci? Suka ce za su yarda. To duk wanda ya aji ya ɗauki sandan ya ɗauku a ban masa. To da annabin Allah yayi ya ƙi ɗaukuwa, Annabi Musa ina sa hannu cap sai ya ɗauki sanda. To wannan sandan shi tafi da shi da shi ke kiwo. Ya taho sai ya tarar da wani zaki ya tara hanya. An rasa yadda za a yi a wuce. To ina zuwa da ino ne da sandan nan da iburdi ma ya riƙa gudu a dawa, sai hanya ta buɗe kowa ya tafi. Shi ne wannan sandan idan yana tafi, idan iji ya gaji da tafiya, Sai ya dira shi a ƙasa haka ya kwanta, sai ya zama doki, sai ya hau. Shi ne idan kuma ya ji yunwa sai ya dasa haka ya girgiza, nan da nan sai ya baje iri hina i ganye in ‘ya'ya, sai ya ci, ya zauna inuwar ya huta. Da shi yake bin dabbobin, idan ya je ya miƙa shi sama a gawo misali, to sai ya lankwashe sai ya sake shi, shi ne zai ta girgiza abun, zai ta girgiza abun. Daga wannan rihi kama ya mai da shi wannan. Mu'jiza annabci irin wanda Allah ya bashi. To da haka abun da tsawo, saboda haka irin baiwar da ya gamu da ita kenan irin wanda Allah ya yi masa. To ita wannan ita ce wanda amanar da Musa, ta yi imani da Annabi Musa, wa ismuha Asiyatu, ma'ana sunanta Asiyatu. To a wannan lokaci haka a Fir'aun Annabi Musa ya rayu har zuwa kuma ya gama wannan shekaru ya taho da ita. An lafta ruwa suna cikin duhun daji, ga ɗari, sai ya hango wuta a dokar daji. Shi ne yanda ya ce ku zauna a nan, watakila na hangi haske wuta, in zo muku da ɗan tausa ne, watakila ma ɗumama jikinmu, ko in zo muku da wani alheri daga can. Yana zuwa sai zan ce ana Allahu, ni ne Allah. Magana ba ta sama ba, ba ta ƙasa ba, ba ta kudu ba, ba ta arewa ba, ba harafi ba, amma Allah ji yadda ke haka. Ya ce ka kwaɓe ta, kwaɓe takalmanka. To shi ne a nan lokacin aka ce hasken ƙudura, hasken zati, kamar allura, ƙofar ta ƙanƙanuwar allura, to kama a kasa ta 10, ɗan ƙanƙanan hasken zai bullo, hasken ƙudura ya hasko Annabi Musa ya faɗa magashiyan a gurin. Shi ne Ɗuri Sina ɗin nan, dutsen da ake faɗa. To ta haka nan sai dai mu yi gaba bayanin, sai mu tashi a nan. Na'am. Yayin da abubuwa suka zama marasa daɗi a gare ta, ita wannan baiwa Allah da ta yi imani da Annabi Musa, ta kuma yarda da shi annabin Allah ne, yayin da zai fita sai ta faɗa a lokacin da ake neman gallaza mata azaba. Ta yarda da duk abin da zai, Ubangiji ka gina mun gida daga gare ka, ma'ana fil jannati, a cikin aljanna. Saboda haka wani bayanin aka ce an yi mata kashafi, ta ga gidan da cikin ra'ahu, ta gan shi a cikin, ta gan gidan da cikin aljanna. Kuma ta ce wa najjani, ka kuɓutar da ni, ka tseratar da ni min fir'auna, daga sharrin fir'auna, wa amalihi, da aikinsa. Saboda aikin fir'auna ba kyau, mugu ne na gaske, tsarkakken mugu, maƙetaci ne kuma. Shi ne wanda ya gina gidan yari, ma'ana gidan ɗaure ɗaurarru, wanda za a sa mutum a ciki ba zai ga rana ba, ba zai ji iska ba, ba zai ji komai ba. An yi ‘yar ƙofa kamar yadda daidai wani sa'in sai da matsatsa za ta shiga ko ta fita. To idan lokacin da za a bai mutum ruwa ya yi, sai a zo a bubbuga gurin, sai ya zo ya buɗe bakinsa daidai ƙofa, sai a zubo masa makwarwa ɗaya, in ya sa'a makwarwa biyu. Idan abinci ne, loma ɗaya ko loma biyu, saboda mugunta irin ta Fir'auna. Kuma idan aka buɗe mutum ya ga hasken rana, shi kenan sai ya faɗi ya mutu. To haka Fir'auna ba ƙanan tanadi, ba ƙanan mugu ba ne, ba ƙanan tanadin mugunta ya ba. Irin wannan sai dai irin azabar da Yahudawa Isra'ila suke yi wa ainihin musulmi na Falasɗinu, kuma da irin muguntar da kafirai suka yi wa mutanen Saddam a lokacin da aka yi yaƙi. Za a zaunar da mutum a kan wani katako a ɗaɗɗaure shi, a zumbuɗa ma bulala, idan ya sama tsalle ƙusa zai caka a kan, saboda tsabar makirci. Kuma a ce buɗe bakinsa, kafiri ya kwarara ma fitsarin giya. Allah ya saka musulmi, Allah ya ceci musulmi da musulunci, Allah ya kare musulmi da musulunci, albarka na Qur'ani. To saboda haka nan an ce ta ga wannan gida, an mata kashafi, ta ga wannan gida, ma'ana a cikin aljanna.
Ta ce kuma Allah ka tsiratar da ni daga sharrin Fir'auna da kuma aikin mutanensa, ma'ana daga azabarsa. Na'am.
ونجني من القوم الظالمين.
Ka tsiratar da ni daga mutane, min alqawmi zalimi, daga mutane wanda suke azzalumai, ma'ana mazuwa zalunci. Wannan kuma ina nan har gobe har yanzu. Allah ya ce baya zalunci kuma ya haramta shi tsakanin al'ummar manzon Allah sallama. Duk wanda ya zalunci wani nau'in nan uku, da zalunci, da dukiyar maraya, da bashi, bai sai kwanta a kabarinsa lafiya ba, ba zai yiwu ba. Wajibi ne idan mutuwa aka yi aka bar mutum, ya zama mutum yana da bashi, to in an magada sun sani, su yi ƙoƙari su sayar da abun da zai zama abun sayuwa don a biya masa wannan bashi, ya samu sauƙi daga azabar Allah, daga azabar kabari. Dan dama daga nan yadda za a ce yadda duk a riƙiba a cikin nan da sauran mala'iku duk rubutun da suka rubuce rubutun da suna kana raye, da an zo ranar alkiyama ka mutu kan alkiyama a kabarinka za a tashe ka a rataya maka wannan littafin, wannan kundin na ainihin aikinka. Can Ubangiji za ce ka karanta littafinka a yau ya ishe ka hisabi. Kai za ka riƙa faɗa ga abun da kai, ga abun da kai, ka cuci wani, ka zalunci wani, ka yi kaza, kai duk kanka za ka yi ta faɗa. Kuma a muryar ka tangaran duk taron alkiyama ana ji. Kunya ta isa, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها.
Na'am.
ونفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Haka nan wa Maryam, ita ma na Maryam, ma'ana ala in ce kama a ce adafi ne ala imra'atu Fir'auna. Amanat, ta yi imani, ma'ana da me?
ومريم ابنة عمران التي أحصنت.
Wannan da Allah ya kiyaye ta kiyaye farjinta, farjiha, farjinta. Saboda me? Saboda ta yarda da Allah, ta tsorata da shi, ba ta abin da yake bai kamata ba.
ونفخنا فيه.
Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai aka ba ta dama, sai mala'ika Jibril ya izo gurinta, ta ce a'a, ni ina ne a uzurka, ina neman tsari gare ka in ka kasance kai mutum ne, kai imani da Allah. Yace a'a, ni jakada ne na Ubangiji, an aiko ni in miki baiwa da ɗa ingantacce mutumin kirki. Ta ce ta yaya zan haihu ban yi aure ba, wani namiji bai taɓa shafata ba, ni ko ban zama bagiyar mai zub da ruwan banza ba, ma'ana ba ni ba karuwa ba ce. Yace haka nan ikon Ubangiji yake, idan ya ga dama sai ya ba da ɗa ba tare da uba ba, haka Allah yake. To ya ce Allah ya ce fala kana sai muka yi busa min ruhina daga nan tsarki, mala'ika Jibrilu sun kuwa yi busa ta ƙarƙashin zananta sawayenta, kenan cikin ya ɗauko. Da wani bayanin aka ce wata ɗaya ne, wani aka ce a sannan ya komai da komai ta haife shi. Shi ne annabin Allah, ta haife shi a wannan lokacin. To saboda haka Ubangiji yana da ikon ya samar da irin waɗannan al'amura ba tare da cewa akwai maza ba. Saboda me? Ta gaskanta bi kalimati rabbiha, kalmar ubangijinta da littafinsa, ma'ana wa kutubihi da littafinsa, ma'ana kalmar can gaskantawa shari'o'insa. An hana zina, an hana yawan kallon mace da sauran ko yawan kallon maza. To a wannan zamani mata suna ƙasaita su yi ado wanda zai nuna ba daɗinsu ba. Waɗansu za su yi shiga hijabin, amma abin da yake ƙunshe sai Allah ya gyara mana. Wa kanan minne Ta kasance daga masu sakankancewa da yardar Allah, ai muti'i na masu biyayya ga Ubangiji.
من القانتين. سورة المريم.
Amin.
Allah ya raya gida. Allah ya raya gida.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Abubuwan da ake ciki Allah ya kai mana shi. Masifa zahira da baɗina Allah ya kiyaye mu. Talaucin duniya da lahira Allah ya mana hijabi. Abin da zai cuce mu cuci addinin mu Allah ya kiyaye. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Masifar duniya ta lahira Allah ya kiyaye mu. Talaucin duniya na lahira Allah ya kiyaye mu. Dukkan abin ƙi da zai cuce mu cuci addinin mu Allah ya kiyaye mu. Wannan ƙasa tamu Allah ya mana albarka. Allah ya sa ƙasar tamu albarka. Wannan jiha tamu Allah ya mata albarka. Mu ma Allah ya mana albarka. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ta baki ɗaya. Allah ya sauka mana da alheri. Dama ya sun takura ga bayin Allah, Allah ka yaye mana. Allah, wannan tsada da ake fama da ita Allah ka yaye. Arha da tsada ga ƙudurarka suke, Allah ka kawo mana. Da abin da zai cuce mu cuci addinin mu Allah ka ije mana. Allah mun tuba, Allah ka yi mana afuwa. Bayin Allah da suke ta ƙoƙari a wannan lokaci na azumi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Mahaifanmu da suka mutu Allah ya ji kansu. Da su da namu mahaifan da mu Allah ka yi mana gafara. Allah ka sada mu da rahamarka. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya. Kowa da hanyoyin sana'arsa Allah ya buɗa. Allah ya raba mu da kanaka duniya da kiyama. Matasanmu Allah ka shirya mana da su, albarkar manzon Allah da Alƙur'ani. Bayin da Allah yake wa gafara a wannan wata Allah ya sa muna cikin su. Allah ya sa mu zama ‘yantattu, albarkar Alƙur'ani. Kamar yadda malamai da dama suke ta fama a kan matasanmu wanda waɗansu suke ganin hanyar Hausawa, ma'ana suturarmu da komai namu, kamar ya zama turasi, ya zama gargajiya. Sabon ci gaba shine za ka ga yaro ya sa wando kamar ba wandon ya ɗame, sai ga ‘yan riga ƙit, bayan da za a yi tsuguna yi tsarki ya nuna tsiraici. To ba su musulmi ko ‘yan musulmi da haka ba. Kuma wani ke ban bayani ya ce idan ka shiga ƙasashen arnan kansu ba za a ga suna shiga irin tamu ba. Su ba su yadda ba, suna nan al'adarsu ita ce ta fi kowace, wanda kuma Bahaushe ba mai tsari irin nasa. Wannan ga duk da kuka gani haka Larabawa suke. Wannan ɗan rigar ƙyale-ƙyale su ma daga baya ne. Amma zamanin Manzon Allah da sai Abubakar, ai sanda Habib ya zo, ai sai Abubakar ya sa babbar riga, ya sa ƙaramar riga, ya ɗora babbar riga a kai, baƙin rawani, da haka suka fito. Duk wannan daga baya ne. Hatta duk kiran sallar nan ma duk daga baya ne. Amma da ba wannan rangajin ba ne. Wato straight ake tafiya. To duk irin wannan abubuwa ne da matasanmu Allah ya shiryar da su. Kuma ba abu muni in yaro ina so ya samu albarka, ya samu rufin asiri, kar ka kana wannan askin, kaga kaman tarin wannan sumar kamar ba komai, wallahi mahaifanka ba sa so, ba yadda za su yi da kai ne. Saboda haka sai haƙuri. Kuma na abun mamaki, idan wani ta'annadi aka yi, in dai kana wannan askin ko Ƙur'ani ne a haddace a zuciyarka, wallahi an zo fyaɗarka za a yi, ko baka sani ba. Saboda an ga ɗan iska kur, shi yasa ba shi da wani amfani. Duk inda ka je kuma ba ka da kima. Saboda haka ka zama mai shiga ta mutunci. Ba a ce kar ka tara suma ba, amma ka gyara ta, ka tsefe ta. Wataƙila Manzo Allah sallama ya barta, ana hasashen a bayani ko ya kwalko kwal so uku ko ɗaya, so biyu ko ɗaya, babu laifi. Saboda haka amma ka zama kurin wata iri daban wanda duk wanda ya ganka ba fa zai ayyana ka a cikin mutanen kirki ba. Ko ka sani ko baka sani ba, kallon ka zai kurum. Wani abu ya faru daga irin wannan ƙazanta, ai ba ta da kyau. Wani midiya na ga ina yawo, wani ko a kan budurwa ne, an yanka wuyan nan, sai saman gaburkan nan. Ake ta. Allah ga ɓarawo ga kayan sata, Allah ya kiyaye. Allah ya shirya mana da su. Allah ya sa mu san Allah da tsoronsa da ƙaunar Manzo Allah sallama da kuma san Alƙur'ani.
Allah ka fi yawan matasan mu, kai musu albarka. Allah ka azurta su, ka hore musu sana'o'in da za su yi don albarkar Alƙur'ani. Gidajen mu Allah ka raya su.
Amin.
Mu Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Allah kiyaye su, ka kiyaye mu.
Amin.
Allah ya mana sara da'ima.
Amin.
Mu karanta Ayatul Kursi marra daidai.